Alaikum abokai, barkamu da wani lokaci. A safiyar nan ne Tapswap suka sa sabon tsarin yadda za ka yi connecting wallet, sabanin da da muka yi da Phantom Wallet. Yanzu sun sa tsarin idan ka higo cikin Tapswap ɗinka da safiyar yau ɗin nan, ban sani ba ko da daddare suka canja, amma ni da safen nan na gani, za ka ga cewa tsarin Tapswap ɗin ya sauya, fasalinsa ya sauya, ba kamar yadda yake da ba. Don ku duba ta saman nan, za ku ga wajen da aka sa connect wallet. Duba da cewa ni akwai matsalar network a wajen da nake, za ku ga bai gama bayyana min fuskar Tapswap ɗin ba, amma dai ga wajen connect wallet kamar yadda kuke gani. So sanin kanku ne cewa Tapswap ya koma Ton blockchain. Kun ga yanzu abin da za mu yi connecting kamar yadda muka saba yin connecting a cikin kowane mining da yake kan Ton blockchain. Muna yin connecting da Telegram wallet, ko kuma mu yi connecting da Tonkeeper, ko kuma mu yi connecting da MyTon da sauran wallet ɗin da suke ba da option ɗin connecting. So kun gani, gashi nan. Idan already ka yi connecting tun kwanaki, zaka ga akwai connecting, gashi nan wallet ɗinka zai bayyana. Idan kuma baka yi connecting ba, kawai nan ɗin zaka zo ka danna kamar haka. Idan ka danna wajen connect, zai baka dama ka zo ka danna kamar yadda muke yi. Kawai zaka danna kan Tonkeeper. Da zarar ka shiga cikin Tonkeeper, zaka ɗan jira Tonkeeper ya buɗe. So kun gani, bayan Tonkeeper ya buɗe, kawai sai ka danna connect kamar yadda muke yi. Kana yin haka, already shikenan, yanzu yayi connect. Za ku ga zai back da mu zuwa cikin Tapswap. To kun gani, gashi nan, shikenan, nayi connecting ɗin Tapswap ɗina da Tonkeeper. So ku yi share wannan bidiyon domin ku ankarar da abokanan ku su je su yi connecting ɗin wallet ɗinsu da Tonkeeper. Na gode.